Jama'a masu kallon mu a daidai wanga lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a kan Dakin Labarai. Kamar da kuka sani, shirin Dakin Labarai na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da ƙarfe 6 da safe da kuma ƙarfe 5:30 na yamma. Ni ne naku Amir Muktar mai gabatar muku da labaran. Yanzu mu duba kanun labaran. An gudanar da taron musulmi na kasa, wato National Muslim Conference, karo na biyu a Accra. Ana sa ran ƙungiyar IMF za su iso Ghana domin ci gaba da tattaunawa da gwamnati. Sa'annan kuma a labaran duniya za ku ji cewa cutar Ebola ta kara yaɗuwa a ƙasar Uganda. To jama'a, waɗannan game da wasu labarai za mu kawo muku a yau. Amma kafin haka za ku iya biyo mu akan shafukanmu na sada zumunta na Baina TV, Baina TV a kan Facebook da kuma YouTube, @Baina_TV a kan Instagram da kuma @BainaMedia a kan Twitter. Za ka yi kuma ka karanta duk labarai da ke faruwa a Ghana da kuma kewaya a kan gidan yanar gizonmu www.bainamultimedia.com. Labarin na zuwa muku ne daga nan birnin Accra, Ghana, anguwan Madina, Atomic Junction, Benab House. Yanzu ga labaran ɗaya bayan ɗaya. 'Yan kasuwa a babban kasuwar Kumasi suna kidayar asararsu bayan ruwan sama da aka yi a jiya. Ruwan sama ya lalata kaya sama da sidi miliyoyi. Wakilinmu na yankin Ashanti na riƙe da cikakken rahoto.
Da masu iya magana ke cewa ruwa dai ba a tare masa hanya, idan an tare masa hanya zai samar ma kansa hanya. Abin da ya faru a daren Lahadi kenan a babbar kasuwar Kumashi na jihar Ashanti nan, inda ruwa ya yi ambaliya ya shiga shagunan masu sai da sayarwa a cikin babbar kasuwar. Yayin da Baina TV ta kai jiki a babbar kasuwar domin ta gano wa idonta yadda lamarin ya faru, inda masu sai da sayarwa suke zargin kwantraktan da ke gina sabuwar kasuwar cewa shine ya tare magudanar ruwa, sanadiyar wannan ne kasuwa ya yi ambaliya. Wayansu 'yan kasuwa sun nuna damuwarsu da yadda lamarin ya faru, yadda suka yi asaran dukiyoyi da dama.
Da aka tara kasuwan ne, ruwan na zuwa amma bai taba shiga ba. To ma'aikatan wai ruwan na shiga wurin aikin su, shi yasa sun kawo jan kasa suka fi wurin. Jan kasan ya bar ruwan bai yi bi ko ina, shi ya kawo muna bannan.
Kin yi asaran kaya?
Kwarai.
Kamar za ki kiyasta kuɗin da kika yi asara na kayanki?
Kayan da ya bata da ya fi miliyoyi, don magin duka ya jike.
Ni ke sayarwa na a kwana ina zaune, sun zo suka cire wurin nan. Saboda shi inda nake samun kobo kobo, na zo na iske duk ya bata, ban da abin da zan yi, sai dai in tawakkali ga Ubangiji.
Mun buɗe shago da muka iske ga abin da ruwa ya yi. Da mun zo mun buɗe da ruwa ya cika cikin store. Ni da sister na kenan, kayan ta zanuwa ne, mayafai ya jallabiyu duka ya jike. Ni ma kayan magi ne duka ya wanda ke kasa da duka ya bata.
To kayan kun da ruwa ya bata shi ya kai kamar nawa? In za a kiyasta kuɗi ya kai kamar nawa?
Wallahi ba mu iya mu faɗi.
Eh?
Ba mu iya mu faɗi.
Akalla ya kai kamar nawa?
Ba mu iya mu faɗi wallahi.
Me ya janyo wannan?
To gota, gyaran kasuwan da ake yi, sun like gota. Shi yasa like gota, ruwa ba inda ruwa zai biyo ya wuce. Sun zuba jan kasa sun tare hanyar ruwa. Shi yasa ruwan ba hanyar da zai biyo wuce, sai ya shiga su wasu.
Adeɛ kye baeɛ, nsuo ayiri afa. Yɛhwɛ mu a, na ɛyɛ sɛ adwuma no a wɔyɛ no ha no, wɔde anwea agu baabi a gutter no, main gutter no nam no, na asi nsuo no kwan. Ɛne sɛ ayiri afa the whole line. Nsuo ayiri afa yɛn nyinaa, sɛ obiara bɛyɛ. Me Ɛbɛboro bɛyɛ 400,000 Ghana, which is old money no 4 billion ɛbɛboro. Matwe
Mai martaba Sarkin Fafara na jihar Ashanti, Alhaji Musa Akambonga, ya kai ziyara a kasuwar Kumashin domin ya gano wa idonsa abin da ya samu 'yan kabilarsa na Farfara wayanda ke sai da kaji a kasuwar.
Na shigo nan kasuwa ga ni da fadawa na muge da dangi na da suka yi asara. Yau da rana 12 cikin news na sa labari kamar hadarin jiyan nan ya musu banna. Da na yi gaba da shi na kira fadawa na da liman. Ya kamata mu shigo mu duba lalle an haka ko ba haka ba. Na shigo kuma na ga lalle an yi haka nan. Abu ya riga ya auku. Sai su kara hankuri, sannan kuma manya kuma yadda za su yi ka aka yi auku kuma.
Mr. Ofori shine magatakarda 11 member steering committee wayanda ke kulawa da lamuran kasuwar Kumashi, ya ce da safen da suka samu labari cewa ruwa ya yi ma mambobinsu ambaliya, shine suka zo su gano wa idonsa domin su zana rahoto su kai ma Mayor na Kumasi Metropolitan Assembly, ya so a duba yadda za a magance wannan matsala. Shi ma ya kara nanata cewa kasan da kwantaraktan da ya tattaushe magudanan ruwa shi ya jawo wannan ambaliya.
Yɛhwɛeɛ no, yɛse phase two no a ɔmo si no, contractor no a ɔsi phase two no, ɔde anwea ablock waterways no a nsuo no tɔ a nka bɛnya kwan asɛsɛ yi a route a nsuo bɛnya kwan afa mu akɔ no, ɔde anwea si saa kwan no. Before a ɔmfa anwea nsi yɛ no, nsuo no tɔ a na ɛtumi flow ɛfa ɔkɔ na market no ɛnyiri saa. Ba yɛba bɛhwɛeɛ no, yɛho sɛ ampa phase two contractor no ɛde anwea bi agu boundary n'akyi ama ablock waterways no, nti ama nsuo ntumi flow, nti ne nyinaa twi afa market no mu ama afa nkɔfoɔ stores mu nyinaa, nkyɛnsee ntoto nyinaa, ɔmo nkyɛnsee nyinaa nsuo yiri afa no, yɛkɔ ho nyinaa.
Saman da aka yi kamar da bakin kwarya aka yi nan jiya da dare. 'Yan kasuwa sun shigo kasuwa sanyin safiyan nan dai ruwa ya yi ambaliya ya shige musu shaguna. Mun tambaye su irin hasarin da suka yi, sun ce hasarin da suka yi dai ba za su iya kwatanta ba, miliyoyin cedi ne suka yi hasarin shi. Amma a cewan wayansu, wai za su duba in akwai yuyuwa wannan kwantaratan da ke aiki, domin ya tattaushe hanyar ruwa, shi ya janyo wannan ruwa ya musu ambaliya, su gan cewa za su iya kai shi kotu domin ya biya su hasarar da suka yi ko ya lokaci zai gwada. Amma mu yi ƙoƙarin neman mu ji bakin manajan wannan kamfanin da ke aiki gina kasuwa nan Kumashi, hakanmu bai cimma ruwa ba. Sun ce wai yanzu ne ba za su iya magana da Baina TV ba. Za mu yi bibiyan wannan batu, ko me zai biyo baya. Masu kallon Baina TV, ba za mu raga muku ba, za mu kawo.
To jama'a, wakilinmu kenan daga yankin Kumashi. Daga Kumasi kuma sai mu gangara zuwa babban birnin Accra, inda kungiyan musulmai a Majalisar Dokokin Kasar Ghana ta gudanar da taron shekara-shekara karo na biyu na taron musulman kasar Ghana, wato National Muslim Conference, a babban masallacin kasar da ke nan birnin Accra.
Taron, wanda aka shirya gudanarwa daga ranar 22 ga watan Satumba zuwa ranar 25 ga watan Satumba, na kan taken "Towards a Coherent and Holistic Economic Empowerment Strategy for National Development: The Ghanaian Muslim Ummah in Context." Taron dai zai mayar da hankali ne kan tattaunawa kan batutuwan da suka shafi ci gaban al'ummar musulmi a Ghana, kamar su manufofi da tsare-tsare na kasa da suka shafi ilimi, kiwon lafiya, shari'a, kuɗi da samar da tattalin arziki da kuma batutuwan da suka shafi rayuwar jama'a baki ɗaya, musamman ma musulmi a Ghana. Taron ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin musulmai na kasa da jami'an diflomasiyya da wasu manyan baki da aka gayyata, kamar mataimakin shugaban kasar Ghana mai suna Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, babban limamin kasar mai suna Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, limamai na kasa na bangarori daban-daban.
Na Musulmi a faɗin ƙasar nan, ministocin ƙasa, 'yan majalisa, wakilan majalisar Kiristoci da kuma manema labarai. An kafa taron Musulmin ƙasar, wato National Muslim Conference, a ƙarƙashin wata takarda da shugabannin ƙungiyar Musulmi na ƙasar Ghana suka sanya wa hannu, wato Ahmadiyya, Tijaniya, Ahlus-Sunna da Shi'a da kuma ƙungiyar Musulman Ghana da ƙungiyar Musulman Majalisar Dokokin ƙasar. Taron wanda aka shirya gudanarwa daga ranar 22 taron wanda aka shirya
Conference. We are in our second annual conference, and I would not want to take the wind out of the sail of our distinguished speakers, particularly His Excellency the Vice President, and to implore our Muslim leaders to give this conference their fullest support so that Ghana can be peaceful because Muslims in Ghana are peaceful. Islam in the world can evolve to the greatest heights that we know the Holy Quran has prescribed, because we can find symbols of unity in our faith even as we have our different sects. So on this note, I, with great gratitude, want to thank the organizers for giving me the great honor of chairing this function. Thank you very
The history of how we came here is a very short one. Sometimes last year during the month of Ramadan, we all were shocked at the news that our daughters in Wesley College were denied the opportunity to fast. And we became alarmed. And that, even though it looked dark, galvanized us to try to bring the Ummah together so that we begin to do things on our own. Alhamdulillah, as terrible as that was, that has given birth to what we have today. And today being the second conference that we are having, I know the General Secretary will come and give us a gist of what has happened over the last one year. But I'm happy to say that for the past one year, we spent a lot of time trying to put our educational strategy together. And Alhamdulillah, it is now completed. Brothers and sisters in Islam, you agree with me that the challenges of the world today is not for us to fold our arms and look upon government to do everything for us. We have to wake up to be able to start doing something for ourselves so that government can complement what we'll be doing for our communities. Because as we know, the challenges of government are enormous, and we will have to try and do the best that we can. This year, we have chosen the theme for this conference to read "Towards a Coherent and Holistic Economic Empowerment Strategy for National Development, the Ghanaian Muslim Ummah in Context." It is our hope that while we deliberate on economic empowerment, the conference will look at the action plan to be developed for the implementation of the Ghana Muslim Education Strategy, which was developed by a team of experts approved by the conference last year during the first annual conference. I wish to state emphatically at this stage that all the laudable educational and economic empowerment strategy being put up by the conference will not be materialized if Ghanaian Muslims fail to raise the necessary resources to finance them. We need to generate resources locally, internationally, to be able to implement our program. We intend putting up model schools, health facilities to meet the needs of the Ghanaian Muslims. We need to put up technical and vocational training centers to lift our people out of the poverty through skills development and competitive entrepreneurship capacity.
Kashe-kashe ana muna zaune lafiya. To mu gode ma wannan ni'ima.
Alhamdulillah.
Mu gode kuma da wannan zama namu. Ina gode kuma malluman da suka zo nan duka. Ina gode kuma da limaman da suka zo nan duka. Ina gode ma shugaban kasa da ya zama shi ne shugaban kasa sosai, domin وبعد الفعل فاعل فإن ظهر فهو.
نعم.
وبعد فعل فاعل فإن ظهر فهو.
نعم.
وإلا فالضمير مستتر.
نعم.
Bayan fi'ili akwai fa'ili ko?
Na'am.
Wa in zahara, in ya bayyana fa'ilin, fahuwa.
Na'am.
In ba shi kuma fallamiru istatar.
Na'am.
Mu gode ma Allah da wannan ni'ima da ya muna. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Na'am.
Allah na gaya ma annabi, ni'iman da na yi maka waɗa, kar ka ɓoye. Ɓoye ni'ima butulci ne.
Having carefully studied the deed of the conference, I came to the understanding that the National Muslim Conference is seeking to galvanize the energies, human and material resources of the Muslim Ummah in Ghana to spur national leaders of the Muslim community into action for the collective growth of the Ummah in Ghana as a whole.
A taron kuma, shugaban ƙungiyar musulmi ta majalisar dokoki, Honorable Muntaka Mubarak, ya yi kira ga al'ummar musulmi da su jajirce wajen tallafa wa al'ummar musulmi da samar da ababen more rayuwa.
Ƙungiyar Musulmai ta Majalisar Dokoki da waɗansu daga cikin malaman addini sun bayyana damuwarsu da dalilin gudanar da taron shekara-shekara karo na biyu na shekara ta 2022, wato NMC.
Ce kamar da kuka sani, abu ne na fatan yadda za a haɗa kai, yadda za kuma a haɗa duk abin da ya kamata mu yi tare. Kuma kamar yadda kuka ga limaman nan duka na nan, fatan mu ne ya za mu yi batun neman ilimin yaranmu, ya za mu batun lafiyarmu, ya za mu batun dukiyarmu, ya za mu kuma batun hakki da namu da ke cikin ƙasar nan da ya kana tauye muna hakki wuri ababa da yawa. Amma dukan nan ana mana don raunin mu wurin haɗin kai. Wangan ga ka gama muka faɗi shekara ɗaya kenan da muka fara, muna fata za mu iya ya zamo abin da zai ƙarfafa mu sada in wani ma ya duba ƙarfin mu ma zai ji tsoron yi mana wani ababa. Kuma mu yi mu tara kanmu da kanmu, mu yi mu kashe duk wani ababa da mu ma ke damu cikin zangonnin mu da musulmai cikin ƙasar nan duk baki da. Wani abu? A wani station kenan? A Baina TV, masha Allah, ina yawan ganin wa'azi da ake yi. Allah taimaka, Allah kuma kare kiyaye Baina TV. Allah sa Baina TV gobe ya zama station ne da kowa zai ta saurara.
Shekara na biyu kenan da aka assasa wanga program. Last year aka assasa shi, aka zo aka buɗe. Ai kasan program da in aka buɗe da farko, achievement shi mai yiwa bai kan yawa, don ana try a put things in place. Amma alhamdulillah an yi ababai da yawa. Shekara na biyu ke ga mu duka mun zo mun shaida yau aka launch program na shekara na biyu namu ne, ya da mu yi musulunci ta ci gaba cikin Ghana, zangonnin mu ta ci gaba cikin Ghana. Shi ke na aka launch from yau har zuwa kamar ranar Ladi an tattauna ya da yi. Abin da na suke faɗi wani yake muhimmanci cikin ababen da tattauna shine batun karatu. Karatun nan kuma yau mun gane kamar ba kowane karatu kawai ba, akwai wani education na ake ce mai ilimi, karatu ilimi duka guda kenan. Ilimin da ke cikin na yau shine akwai wani ilimin da ake ce mai STEM, shine science, technology, engineering da mathematics. Wannan da a duba sosai ya damu mu mazangonin mu mu samu wannan. Bayan wannan, batun koyon aiki ya damu yi, batun tsaro mu, batun komai, ababai da yawa na cikin ababen da da zo a karanta ko da zo a tattauna, amma batun karatu yana cikin gaba sosai.
Kuma na asusun raya zangonne, wato Zongo Development Fund, kowa ya sani a ƙasar Ghana ɗin nan cewa Zongo Development Fund dai aikinmu ne mu kawo watan garan baho da kuma ci gaba a zangonnai. Saboda haka Zongo Development Fund ɗin nan da National Muslim Conference ɗin nan, mu duka wata muna da alƙibla ɗaya. Alƙiblar mu ita ce mu tabbatar da cewar an samu ci gaba a zangonnai, an yi garan baho a zangonnai, yanda za a yi watan ko majalisa kaje, muna da watan 'yan majalisa da ke wakiltan watan zangonnai da musulmai. Idan ka je ministries, idan ka je civil service, idan ka je public service, idan ka je security organizations da yawanci mafi aikatan da ake yi duka, za ka tabbatar da cewar watan zangonnai da kuma musulmai mun tayi tsaye, mun yi hoɓɓasa yadda ya kamata.
I think for me, let's start with the achievements. The National Muslim Conference, establishment of the National Muslim Conference with the support of all the sect leaders, whether they are Sunnah, Tijaniya, Ahmadi, Shia, All the leaders in the country have signed onto a deed to create the National Muslim Conference, which is choosing thematic areas that are of common interest to all Muslims, no matter our sect. So for me, that is the number one biggest achievement. And this is the second anniversary. It's not been easy. We are building it, but with all the leaders of the different sects participating, we are sending a strong message out to the Muslim Ummah that we need to pull together to solve our common problems around education, around health, around economic empowerment, and all of those areas, so that we are not confronted with what happened with our girls can't do this here, boys, and all of that. So hopefully with time we can resolve that.
Wayansu malaman addini a faɗin ƙasar ma sun bayyana manufofinsu ta wannan taro.
Babban alheri muka samu ciki, kuma muhimmancin wannan taro ɗaya a cikin ababa da ya kyautu dukkan ɗan musulmi ya nema. Saboda wanga taron ya gwada muna in an ɗore haka an tafi, za a samu haɗin kai. In ko an samu haɗin kai, wanda ake buƙata kenan a Islamance. Allah ya gaya, Annabi ya nuna, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Mun yi, mun yi haka ya samu, bai samu ba, amma ta wanga kofan ina fata da ikon Allah za a samu haka. Don haka ina jan geza, ina zance ga dukkan mai saulara na a ba da gudunmuwa ciki, a ba da gudunmuwa. Allah ya taimake.
The benefit of this conference is in the fact that Muslims, at least for once, have come together to chalk a course, a common course. And Muslims, for once, have recognized and realized that we need to be one and the same people. Muslims have come to the realization of the fact that Islam is a garden in which there are many colors, and that beautifies Islam. And Muslims have realized the fact that there is the need for us to create our own identity and present our own identity to the Ghanaian public. And we have realized that there is the need for us to champion our own cause of development and not to rely on anybody for development. And we have assured ourselves that we have what it takes to rally around our own selves, to see to our own developments, and we don't really need anybody's assistance except Allah Ta'ala. Apart from Allah Ta'ala, we have every other thing. He is giving it each and every other thing which we need to galvanize the Muslim Ummah and bring about peace within us and also among other members of the Ghanaian society, and also ensure the development of Islam.
Tumi yɛ companies ne yɛ employ amanfoɔ no na wɔatumi apractice wɔn din no, wɔn kɔyɛ kayoyoyo. Yɛn na ɛsɛ sɛ yɛnya hospitals na yɛn amanfoɔ no wɔn mu wu a, yɛ obiara bɛwu, yɛwu a, yɛnya amanfoɔ ma wɔn aboa yɛn, dɔktafoɔ aboa yɛn ama yɛaka kalima ansa na yɛwu. Yɛn yɛ the right people deɛ a, ade nti na yɛkye, I will not say sɛ nkɛyɛ sɛ yɛkye armed robber ni bi anaasɛ gangsters no, nkɛyɛ sɛ yɛka ho bi koraa, because you are the best. You do good and what is evil, forbid what is evil.
Daga ƙarshe masu shirya taron su kuma sun zanta da Baina TV kan yadda taron ya gudana kamar yadda ya kamata.
Duba how program ya zama successful now is due to cooperation and a lot of help from mutanen da suka taimake mu. We have sponsorships from Japan Motors and a lot of Islamic bodies. Kuma yan Sunna, yan Shi'a, yan Ahmadiyya, kowa sun kawo taimakon su da muka doki muka push program ga ezo into fruition now. Kuma ba shi kadai ba, muna da management board da muka yi planning. And this management board nan, it has all sects nan, kamar Ahlus Sunna da Shi'a, akwai reps kai. Kuma akwai abin da zan kira ya ke experts, ana kiransu gwanaye na ha gwanayen da suke cikin the field of organizing, da suka organize programs kamar Baraka Policy, akwai Muslim Lawyers Forum like Jimsa. Kuma mu duka muka kawo ideas to come together, muka organize program ga.
A ranar Asabar 24 ga watan Satumba shekara 2022, wasu ɗaliban Hudai Twinkle International Senior High School, wanda ake takaita shi Tinasco, da ke babban masallacin Ghana, wato Ghana National Mosque a Accra sun kammala karatunsu na secondary. Makarantar, wacce hangen nisanta ita ce kasancewa cibiyar da ke haɓaka halayen ɗabi'a masu kyau da kwararru-kwararrun mutane, tare da manufarta don haɓaka matasa masu kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar ruhi waɗanda suka yi imani cewa ilimi iko ne, kuma suna sani da abubuwa da suka gabata da na yanzu, da kuma masu mutunta duk al'adu. Makarantar ta yaye ɗalibai 45, wato 45, bayan kammala jarrabawa da Hukumar Jarrabawar Afirka ta Yamma, wato West Africa Examination Council, ta shirya. Shugaban makarantar, Mr. Abdulrahman Boche, ya ce, a hukumance makarantar ta fara a shekara 2018, kuma manufar makarantar ita ce baiwa ɗalibansu tarbiyya mai inganci domin su zama abin koyi ga matasa masu tasowa.
Wannan makaranta an soma shi 2018, amma 2018 mun samu preparatory class, ma'ana mun hada wayansu almajirai ne saboda mu yi mu ba su wani tarbiyya da yake za su kasance, wato za su kasance abin dubi ga wanda za su zo daga baya.
Ya kara da cewa Tinasco yana da malaman addinin Musulunci waɗanda ke taimakawa wajen baiwa ɗaliban muhimmin ɗabi'u na addinin Musulunci domin su zama musulman ƙwarai da kuma masu kishin ƙasa.
Bugu da kari, wannan makaranta muna da maluman musamman, muna da hufazai guda huɗu wanda suka kammala, wato suka haddace Kur'ani duka baki ɗaya. Guda shi ya yi karatun shi daga Jami'ar Islamiyya, kira'at guda 10 duka baki ɗaya yana da shi. Kuma muna da waɗanda yake guda uku wanda kuma suka yi karatu daga wato shi Kuliyatul Qur'ani na Madina a nan. Dukkaninsu suna cikin wanda suka taimaka ma yaranmu. Saboda shi muna son iyaye su gane cewa yara su samu karatu. Gashi nan mun ji karatun yaron, mun ji karatun shi, kowane sati yana kammala Qur'ani. Kuma banda haka kuma abinda aka ajiye na batun ilimi na boko kuma yana tafiyar da shi.
Babban manajan makarantar, Mr. Urhum Kici, ya ambaci cewa Tinasco baya ga koyarwa da suke bayarwa, suna kuma horar da ɗalibansu a duk fannoni da suka shafi karni na 21, wato 21st century.
Our school has been started operating or has been operating for 3 years officially. So we have been now working on this Ghana education system curriculum. And then we are having some students with us and running three programs, which are general science, general arts, and business for now. But with the facilities and everything we have, we are trying to make our students aware and also be confident of what they are doing. We are not only giving them the knowledge, we are trying to train and educate them in any other areas. With the computer technologies, with an ICT laboratory, we have 26 computers at one time. And on the other hand, we have the laboratories that any student can take their practicals and then do anything necessary to their educational systems.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
To jama'a, muna taya wayannan talibai da murna. Wata rahoto da ke yawo a kafafen yada labarai na cewa babban sarkin da aka kama da laifin kisan wani ɗalibin jinya a Mankessim ya mutu karya ne, in ji hukumar 'yan sanda.
Sarkin da wanda ya taimaka masa kotu ta bayar da umarnin tsare su a hannun 'yan sanda domin su sake bayyanarwa a ranar 4 ga watan Oktoba shekara ta 2022 suna raye kuma suna tsare. Don haka rundunar 'yan sanda ta buƙaci jama'a da su yi wa rahoton yanda ya cancanta. Basaraken, wanda shine Tumfohini na Ekumfe Nana Onya, da abokinsa na ilimin coci wanda yake matsayin saurayin 'yar uwan matan da aka kashe sun kidnapinta, suka refinta, suka kuma buƙaci 15,000 Ghana cedi a matsayin kuɗin fansa daga danginta. Bayan sun kashe ta, sai suka binne ta a ɗakin garkin sarki. Mutane biyu sun amsa laifin kashin wanda aka kashe saboda maganin kuɗi.
Ta jama'a, yanzu sai labaran kasuwanci. A labaran kasuwanci kuma, asusun ba da lamuni na duniya, wato IMF, a ranar 26 ga watan Satumba shekara 2022 zai sake tura tawagarsa zuwa Ghana bayan buƙatar Ghana na neman tallafawa. Ana sa ran tawagar ƙarƙashin jagorancin Steven Rudet, shugaban ofishin jakadancin na Ghana, za su kasance a Accra daga yau zuwa 7 ga watan Oktoba domin tattaunawa da hukumomin Ghana. Ghana na neman tallafin dalar Amurka biliyan 3 daga asusun don bunƙasa tattalin arzikinta. Lokacin da tawagar ta IMF ta fara ziyarta, ta bayyana cewa ƙasar na fuskantar kalubalen tattalin arziki da zamantakewa. Carlos Dralavich ya jagoranci tawagar ma'aikatan IMF lokacin da suka ziyarci Accra daga 6 zuwa 13 ga watan Julai shekara 2022 don tantance yanayin tattalin arziki da ake ciki da kuma tattauna manyan layukan inganta tsari cikin gida na gwamnati wanda tsarin ba da lamuni na IMF zai iya tallafawa. Tawagar ta gana da mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia da ministan kuɗi Ken Ofori-Atta da gwamna Ernest Addison na Bankin Ghana. Tawagar ta kuma gana da kwamitin kuɗi na Majalisar Dokoki, ƙungiyoyin farar hula da abokan ci gaba, ciki har da UNICEF da Bankin Duniya, don yin amfani da kuɗaɗen jama'a. Daga labaran kasuwanci yanzu sai labaran duniya. A labaran duniya kuma za mu sallaka zuwa ƙasar Uganda a nan nahiyar Afirka, inda cutar Ebola ta kara yaɗuwa a ƙasar. Labaran duniya kuma, adadin waɗanda ake zargi sun kamu da cutar Ebola na ci gaba da karuwa a ƙasar Uganda. Ma'aikatar lafiya ta ce an samu mutane 34 da ake zargi sun kamu da cutar. An yi imani cewa watakila cutar Ebola ta haddasa mutuwar mutane 21. Ƙungiyoyin lafiya na ci gaba da zakulo da duk mutanen da watakila suka yi mu'amala da shi. Barkewar cutar ta fara ne a tsakiyar gundumar Mubende, amma yanzu ta bazu zuwa wasu gundumomi biyu da ke makwabtaka da ita. Har yanzu dai ba a tabbatar da bullar cutar a Kampala, babban birnin ƙasar ba. Wannan dai shine karo na huɗu da Uganda ta fara bullar cutar Ebola. Ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar sun bayyana cewa a shirye suke. To, jama'a, sai a dakace mu, za mu sake dawowa nan ba da jimawa ba.
Assalamu alaikum. Welcome to Baina Business Tour. This is where the economic situation in the country is digested from a complex pattern into a layman's perspective with the help of experts from the realm of business. Join us this and every Thursday at 4:30 p.m. as we fetch you the latest commodity prices and also other pressing issues. Baina TV, connected to your world.
Jama'a, barkamu da sake dawowa. Anan za mu kawo muku ƙarshen labaranmu na yau, inda kuka ji cewa An gudanar da taron musulmi na kasa, wato National Muslim Conference, karo na biyu a birnin Accra. Ana sa ran ƙungiyar IMF zai iso Ghana domin ci gaba da tattaunawa da gwamnati. A labaran duniya kuma kuka ji cewa cutar Ebola ta kara yaɗuwa a ƙasar Uganda. Barkanku da kasancewa tare da mu. A madadin abokan aiki na wanda suka taimaka wurin shirya labaran, tare da ni Amir Muktar da na gabatar, muke cewa ku ci gaba da kallon Baina TV. Baina TV, connected to your world.